Jama'a, assalamu alaikum. A yau za mu ci gaba da kawo muku littafin nan naku mai suna Takobin Ajali na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Allah ka yi dubun dubun salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku inga bibiyar mu akan wannan manhajar tamu ta WhatsApp wadda muke turawa. Jama'a, littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ga duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar tamu 081 42 23 40 33. Iya WhatsApp kaɗai ake yi mana magana. Mun gode, yanzu za mu shiga cikin wannan littafin naku mai suna Takobin Ajali.
Suka dube ta cikin haɗin baki suka ce, "Ki gafarce mu ya ke babbar aminiyarmu, ki sani cewa ba wai so muke mu cutar da junanmu ba, muna so mu jarraba iyakar jarumtakarmu ne kuma mu ƙara wa juna horo." Ko da jin haka sai idanun Minal suka ciko da ƙwalla ta ce, "Tun da muka taso muna yara ɗayanmu bai taɓa ko da marin ɗaya ba har muka girma, yau ga shi kun yi wa juna rauni, shin ba kwa tsammanin cewa hakan na iya zama sanadiyyar haifar da matsala a tsakaninmu?" Har Yarima Urwatu ya buɗi baki zai ce wani abu, sai Jaruma Nabila ta tari numfashin shi ta ce, "Ai tsakanina da Urwatu har abada ba gaba sai dai ƙauna mara adadi, ko da kuwa zai dinga yankar naman jikina har ya gutsitstsire da ni." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Jaruma Nabila ta juya ta nufi zuwa ga dokinta, ta kama shi ta haye, sannan ta waiga ta yi wa Urwatu irin wannan kallo da ta yi masa ɗazu ta ce, "Ku zo mu tafi gida." Cikin hanzari Urwatu da Minal suka miƙe suma suka hau nasu dawakan suka bi ta a baya. Jaruma Nabila a hankali suka nufi cikin birnin Hairul Salas. Tunda suka fara tafiya Minal ke ta murmushi tamkar wadda aka yi wa albishir, al'amarin da ya baiwa Yarima Urwatu mamaki kenan. Ya dube ta ya ce, "Ya ke ƙawata, wai shin menene ya sa ki farin ciki kike ta murmushi tun ɗazu?" Sa'ad da Gimbiya Minal ta ji wannan tambaya sai ta bushe da dariya sannan ta ce, "Ai gani na yi wani abu da nake zargi tsawon shekaru ya tabbata yanzu." Cikin mamaki da rashin fahimta Urwatu ya ce, "Ya ke kuwa menene wannan abu da kike zargi har tsawon shekaru?" Minal ta dube shi ta sake yin murmushi sannan ta ce, "Ya kai yayana, ka yi sani cewa fiye da shekaru 15 baya tun muna yara nake zargin cewa Nabila na son ka, amma ban tabbatar da hakan ba sai yau da na ga ta yi maka wani irin kallo wanda ba a yi wa kowa face wanda ake yawan begensa a zuciya. Ko shakka ba na yi, Nabila ta daɗe tana son ka amma ta kasa furta ma." Lokacin da Gimbiya Minal ta zo nan a zancenta, sai Yarima Urwatu ya bushe da dariyar farin ciki, ya yi kamar an cika masa burinsa na duniya. Cikin tsananin farin ciki ya dubi Minal ya ce, "Ya ke ‘'yar uwata, ki yi sani cewa wannan bayani da kika yi mini sai na ji kamar kin cika mini dukkan burina na duniya kuma kin yaye mini dukkan baƙin cikin zuciyata. Ina tabbatar miki da cewa ni ma tun muna yara na kamu da tsananin ƙaunar Nabila har ta kai cewa duk ranar da ban ganta ba sai na ji kamar bani da lafiya. Ina yi miki rantsuwa da girman iyayenmu zan iya bayar da rayuwata domin Nabila, kuma ina ƙaunarta irin ƙaunar da uwa ke yi wa ɗiyarta." Da jin wannan jawabi sai Minal ta cika da farin ciki ta ce, "Idan har abin da ka faɗa gaskiya ne, to ka yi amfani da damarka ta yau a wajen walimar da sarki ya shirya ka furta wa Nabila ƙaunarka a gare ta, don kada ka yi saki na dafe."
Urwatu ya ce, "Ƙwarai kuwa, lalle ba zan yi wasa da damata ba." Duk wannan hira da suke yi jaruma Nabila ba ta ji, domin tsakaninsu da akwai 'yar tazara. Hakan ya sa suka ci gaba da wannan hirar cikin nishaɗi har suka iso cikin birni. Sai da daddare ya soma sannan ɗakin walimar ya fara cika da manyan baƙi daga sauran ƙasashen da ke maƙwabtaka da birnin Haile Salas, domin kuwa Sarki Zanzamu ya gayyaci dukkanin abokansa sarakuna da 'ya'yansu zuwa wannan walima ta tarbar jaruma Nabila. Sarakuna bakwai ne suka amsa wannan gayyata. Daga cikin sarakunan da suka amsa wannan gayyata akwai wani shahararren attajirin sarki mai suna Tanimul Sarik. Sarki Tanimu Sarik aminin Sarki Zanzamu ne ƙwarai, domin sun yi gadon abotarsu ne a wajen iyayensu, wato sun daɗe suna zumunci tsawon shekaru da dama, kuma hatta kasuwancinsu na fatauci kusan dukiyarsu a haɗe take. A taƙaice dai akwai amana da ƙaunar juna matuƙa a tsakaninsu. Duk da cewa akwai wannan aminci a tsakaninsu, ba sa ziyartar juna a cikin ƙasashensu, sai dai duk sa'ad da suka so ganin juna su shirya inda za su haɗu a wata ƙasar daban. A duk shekara sukan haɗu sau uku ne kawai. Bisa wannan dalili ne iyalan kowannensu bai san na ɗayan ba, domin ba a taɓa haɗuwa ba. Abin da ya sanya wannan matsala shi ne nisan da ke tsakanin ƙasar Sarki Tanimu Sarik da birnin Haile Salas ba kaɗan ba ne, domin tafiya ce ta wata 3. A wannan karon da Sarki Zanzamu ya shirya wannan walima, sai ya rubuta wasiƙa ya sa aka baiwa wani aljani mai suna Murbatu ya kai masa a cikin yini ɗaya. Ko da Sarki Tanimu Sarik ya ji wannan muhimmancin walimar da za a yi, sai ya ce ai kuwa yanzun nan zai shirya shi da 'ya'yansa guda biyu su taho birnin Haile Salas akan aljani Murtabu. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa Sarki Tanimu Sarik da 'ya'yansa biyu, Yarima Asmal da Gimbiya Wurshiba, suka kimtsa suka tafi izuwa birnin Haile Salas. Yarima Aslam kyakkyawa ne, saurayi na gaban kwatance, mai matuƙar kwarjini, ko kaɗan bai kasance jarumi ba saboda rashin kuzarinsa da kuma yalwar gashinsa da daddaɗar muryarsa ma sai dai mutum ya yi zaton cewa mace ce shi ba namiji ba. Ta inda ake gane shi namiji ne shigar tufafinsa. Ita kuwa Gimbiya Wurshiba kyawunta ma ya ninka na ɗan uwanta Asmal sau uku, domin sa'ad da aka haife ta tana jaririya an zata aljana ce ba mutum ba, hatta mahaifiyarta tsoron taɓa ta ta dinga yi, sai da bokaye suka yi bincike suka tabbatar da cewa mutum ce ita. Lokacin da Gimbiya Wurshiba ta girma ta zama cikakkiyar budurwa kuwa, sai da 'ya'yan sarakuna da yawa da 'ya'yan attajirai suka rasa rayuwarsu saboda tsananin begenta da burin son aurenta. A rayuwar Gimbiya Wurshiba bata taɓa ganin saurayin da ya burge ta ba, saboda komai matsayin saurayi da kyawunsa, in dai ya ganta sai ya ruɗe. Bisa wannan dalili ne ta yanke hukunci a ranta cewa ba za ta taɓa son saurayin da ya nuna yana son ta ba, domin ta san cewa saboda kyanta yake son ta. Duk ranar da kyawunta ya ragu ko ya dishashe, zai iya daina son ta. Wannan ita ce hujjar da ta riƙa a ranta ta ƙi yin aure. Lokacin da ɗakin walimar ya cika ya batse sarakuna da kuma 'ya'yan sarakai da manyan attajirai da 'ya'yansu, sai waje ya zama kamar kasuwar nuna ado da matsayi. Komai gangancin talaka, in aka ce ya shiga wannan wuri ba zai shiga ba, domin ya san cewa bai kai matsayin ya shiga ba. Kwarjinin jama'ar da ke wajen ma kaɗai ta isa Isa ta sa ya kasa shiga. Kayan ciye-ciye kuwa da na shaye-shaye ga su nan birjik kala-kala, har da wanda mutum bai taɓa jin labarinsa ba. Da ma dukkanin baƙin da suka zo an baiwa kowa masauki daban. Don haka Sarki Tanimu Sarik da iyalansa an sauke su ne a wani kyakkyawan gida na musamman wanda ya fi na sauran ƙayatuwa saboda nasabarsa da Sarki Zanzamu. Da lokacin fara walima ya yi, sai Yarima Sarki Tanimu Sarik ya kimtsa da sauri ya fito falo. Yana fitowa ya iske Yarima Asmal tuni ya shirya. Cikin murna Sarki Tanimu Sarik ya ce, "Yauwa ɗana, da kyau, ashe kai ma ka kimtsa, ina 'yar uwar taka?" Yarima Aslam ya ce, "Ai har yanzu bata tashi ba daga bacci ba, da na tashe ta ma na ce ta shirya mu tafi wajen walimar, sai ta ce da ni sai ta ƙara wuce gajiyar tafiya ta sami gajiyar tafiya sannan za ta same mu, tana can ta ci gaba da bacci." Ko da jin haka sai ran Sarki Tanimu Sarik ya ɓaci, kawai sai ya wuce kai tsaye zuwa cikin ɗakin da Gimbiya Shariba ke kwance. Tana kwance a kan luntsumemen gado sanye da rigar bacci, tana ta sharar barci abinta tamkar ba wadda ta san cewa akwai walimar da za ta halarta ba. Da shigowar Sarki Tanimu Sarik ya ganta a wannan hali, sai ya ƙwala mata kira da ƙarfi. A firgice ta miƙe zaune, ko da ta yi arba da sarki sai ta sunkuyar da kanta ƙasa cikin alamun kunya. Sarki Tanimu Sarik ya ce, "Haba 'yar lele, kin sani cewa na sanar da Sarki Zanzamu cewa yau zan gabatar zai gan ku ke da Yarima, kuma ya yi matuƙar farin ciki da hakan, kasancewar bai taɓa ganin ku ba, yana son ya gabatar da ku a wajen nasa 'ya'yan ne. Saboda me za ki kwanta ki yi ta barci, ga shi har lokacin walimar ya fara shiga?" Yayin da Gimbiya Warshiba ta ji wannan batu, sai jikinta ya ƙara yin sanyi, ta ce, "Ya kai, ka gafarce ni ya kai Abbana, yanzu zan je na shirya na zo mu tafi." Sarki Tanimu Sarki ya ce, "A'a, ba za mu jira ki ba, zan turo ɗaya daga cikin kuyangin Sarki Zanzamu ta yi miki jagora zuwa can ɗakin walimar. Abin da nake so da ke kawai shine ki caɓa irin adon da baki taɓa yi ba a rayuwarki." Cikin matuƙar mamaki Warshiba ta dubi Sarki Tanimu Sarki ta ce, "Ya kai Abbana, menene hikimar yin hakan?" "Kar ki damu, za ki fahimta nan gaba. Muna sauraron ki a can." Ko da gama faɗin haka sai ya juya ya fita zuwa falo, inda suka rankaya inda Yarima Urwatu zuwa can ɗakin walimar. Da isowar Sarki Tanimu Sarif da Yarima Aslam cikin ɗakin walimar, sai suka iske ɗakin ya cika da ya batse, ko'ina jarumai ne, duk da cewa girman ɗakin ya kai na unguwa guda. Tuni a wannan lokacin Sarki Zanzamu, Yarima Urwatu da Gimbiya Minal na zaune a saman wani gini mai tudu. An sanya Gimbiya Minal na zaune, an sanya Gimbiya Minal wani tebur a gabansu, ga kayan ciye-ciye iri-iri na shaye-shaye a kan teburin ɗin. Jaruma Nabila na can a can gefe ɗaya ita kaɗai bisa wata kujera ɗaya da ƙaramin tebur a gabanta, tana ta walimarta. Duk bayan daƙiƙa 2 sai ta haɗa ido da Yarima.
A nan za mu dakata da kawo muku wannan littafin naku mai suna Takobin Ajali. Za ku iya bibiyar mu a tashar mu wadda take kan manhajan YouTube channel mai suna Gidan Littafi TV, wadda muke kawo muku littattafai na yaƙi da labarai kala-kala. Allah ka yi dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haskaka kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Allah ka bar mu da Annabi.
Allah ka sa mu ziyarci Annabi. Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum. Sai an ku.